Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da rushe dukkan masarautun jihar bayan soke sabuwar dokar da ta ƙirƙiro sabbin masarautun a shekarar 2019. Hakan na nufin cewa an koma amfani da tsohuwar dokar da ta kafa masarautar ta Kano tuntuni. Majalisar ta ɗauki matakin ne a zaman da ta yi ranar Alhamis. Sabon matakin da majalisar ta ɗauka ya nuna cewar sarakunan jihar biyar na Kano da Bichi da Ƙaraye da Gaya da kuma Rano sun rasa kujerunsu. Idan har gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu akan sabuwar dokar, hakan zai ba shi damar naɗa sabon sarkin Kano a masarautar ta Kano. Wannan doka ta bai gwamna iko, tunda an dawo da masarautar guda ɗaya, da ya tuntuɓi masu zaɓen sarki su ba shi sunan wanda zai zama sarkin na Kano, kamar yadda shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin Kano, Lawan Usaini Dala, ya yi bayani. Ya ce yanzu babu sarki ko ɗaya a Kano. 'Yan majalisa kuma sun gabatar da sabuwar dokar da za ta ƙirƙiri sabbin sarakuna masu daraja ta biyu. A gobe Juma'a, ya ce, za mu yi wa dokar kafa masarautun masu daraja ta biyu karatun farko insha Allahu, a cewarsa. Muhawara dai ta kaure kan makomar masarautar Kano da kuma sabbin masarautun da aka kirkiro ne bayan da jam'iyyar NNPP a zaɓen gwamnan jihar na shekarar 2023 ta samu nasara. Jam'iyyar ta NNPP tana ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a lokacin mulkinsa ne aka naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin na Kano. A farkon wannan shekara, Sanata Kwankwaso ya tabbatar da manema labarai cewa za a sake nazari kan dokar masarautun na Kano. Gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba za a taɓa zama da ni a kai ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana, in ji Kwankwaso. A watan Maris ɗin shekarar 2020 ne dai gwamnatin jihar Kano ta bakin sakataren gwamnatin Alhaji Usman Alhaji ta sanar da tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu daga kujerarsa. Wannan dai wani mataki ne da ya raba kan al'ummar jihar Kano, wasu sun goyi bayan cire sarkin, wasu kuma suka nuna adawarsu da haka. Kazalika masu sharhi sun yi zargin tsamin dangantaka da ke akwai tsakanin Kwankwaso da Ganduje ita ce ta shafi Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, tunda Kwankwaso ne ya naɗa shi bayan rasuwar sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Sai dai a lokacin sanarwar, gwamnatin Kano ta bayyana dalilinta na cire da suka hada da sukar manufofin gwamnatin Kano da rashin biyayya da gwamnati da kuma kare mutuncin jihar da wasu dalilai daban. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin yin gyara ga dokar da ta kafa masarautu biyar na jihar ta shekarar 2019. A tattaunawar da BBC ta yi da shugaban masu rinjaye na majalisar Usaini Dala, ya ce daga cikin abin da aka amince a dokar a ranar Alhamis, babu wani sarki mai matsayi a jihar, kuma hakan na nufin za a buƙaci masu zaɓen sarkin Kano da su gabatar da gwamna sunayen mutanen da suke so a naɗa a matsayin sarkin na Kano. Dokar dai a matakin farko ta soke dokar masarautu ta shekarar 2019, dokar masarautun ta Kano ta 2019 wadda aka samar a ranar 5 ga watan Disamba 2019, dokar naɗi da sauke sarakuna wadda aka yi wa gyara ta ranar 8 ga watan Disamba, da kuma dokar masarautun Kano ta 2020 wadda aka yi wa gyara a ranar 5 ga watan Disamba. Sai kuma doka ta biyu shine rushe sabbin masarautu da sarakuna biyar. Doka ta uku ita ce mayar da masu mukami matsayinsu na baya. Sai na huɗu, ƙarfin iko ga gwamna. Gwamna zai ɗauki duk wasu matakan da suka dace wajen mayar da matsayin tsarin masarautar Kano zuwa yadda ya kasance gabanin samar da dokar masarautun jihar ta ranar 5 ga watan Disamba shekarar 2019 wadda aka soke. Doka ta biyar ita ce ƙarfin ikon kwamishina. Kwamishinan ƙananan hukumomi zai lura da duk wasu tsare-tsaren miƙa ragama, ciki har da yadda za a yi da kadarorin masarautun da aka rushe da kuma tsarin da dokar masarautu ta ranar 5 ga watan Disamba 2029 da aka soke ta ta samar. Kusan wannan dai shine matakin sharar fage na dawowar sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan karagar mulki, wanda kuma tuni wasu daga cikin mutane ko kuma al'ummar Kano na bayyana ra'ayoyinsu kan wannan, inda wasu ke kalubalantar soke masarautun, musamman ma al'ummar da suka fito daga cikinsu, yayin da a hannu guda wasu al'ummar kuma ke farin ciki da hakan, musamman ma waɗanda ke goyon bayan dawowar Sunusi Lamiɗon, waɗanda suke ji da ganin lokaci yayi da Sunusin zai dawo domin ya ɗora daga inda ya tsaya.